Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rasha na ƙara kai hare-harenta a faɗin ƙasar Ukraine a lokacin da Amurka da China suka gana a karan farko tun lokacin da aka soma wannan yaƙi. A wata hira ta musamman da BBC, shugaban ƙungiyar 'yan uwa musulmai ta mazhabar Shi'a Sheikh Ibrahim Alzakzaky ya bayyana irin halin da ya samu kansa ciki a lokacin da sojoji suka shiga gidansa. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya faɗa wani taron jama'a a wani filin wasa a Moscow cewa sojojin Rasha na nuna matuƙar jarinta a yaƙin da suke da Ukraine. Yayin da yake jawabi ga wani gangamin tunawa da shekaru 8 da ƙwace yankin Crimea daga Kiev, shugaban Rashar ya nanata ikirarin da ba shi da tushe na cewar suna ceton masu magana ne da harshen Rashar daga kisan ƙare dangi. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci gangamin sun faɗa BBC cewa tilasta musu aka yi su halarci gangamin. Shugaba Biden kuma na Amurka ya yi magana ta Xi Jinping na China ta hanyar bidiyo game da wannan yaƙi a karan farko. Shugaba Xi Jinping ya faɗa wa takwaransa na Amurka cewa takunkumai babu abin da za su haifar illa jefa talakawa cikin ƙarin wahalhalu. A cewar rahotanni daga China, Mr. Xi ɗin bai soki matakin da Rasha ta ɗauka na mamaye Ukraine ba. Sannan kuma ya nuna cewar rikicin ba laifin Moscow ba ne ita kaɗai. Amma Mr. Biden ya faɗa wa shugaba Xi cewa akwai abin da zai biyo baya matuƙar Beijing ɗin ta taimakawa Rashar da makamai. To akalla mutum 45 aka ba da rahoton cewa an kashe a lokacin da Rasha ta kai wani harin makami mai linzami akan barikokin sojin Ukraine da ke birnin Mykolaiv na kudancin ƙasar, wanda ke da mahimmanci ga shirin da Rashar ke yi na kama birnin Odessa. Tun farko kuma an harba makamai masu linzami da dama a garin Lviv da ke yammacin ƙasar, wanda ke kusa da iyakar Poland. Ga wurare irin su birnin Odessa kuwa, wanda har yanzu ba a kai wani farmaki ba cikinsa, mazauna birnin na tababar su tsere ne ko kuma su zauna. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
A gabar Bahar Aswad da ke Ukraine, jama'a na shiryawa Rashawa. Suna ciccika buhuhuna da yashi suna datse hanyoyin Odessa, tsohon birni mai tashar ruwa, wanda a lokutan baya ya fuskanci hari daga Lenin, sannan Hitler, yanzu kuma yana shiryawa mamayar Putin. Wasu a nan na ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba. Ko shakka babu yaƙi zai zo tare da mace-mace da wahalhalu. Ko don me, in ji Alexander mai shekara 77. Amma tuni wasu suka shiga tsaka mai wuya kan ɗaukar mataki ba tare da ɓata lokaci ba. A babban gidan marayun Odessar akwai yara 18 da ba za a iya kwashewa zuwa ƙasashen waje ba, saboda suna fama da rashin lafiya sosai.
Как я их должна перевозить? Я их должна.
Suna buƙatar iskar oxygen. Ta yaya zan kwashe su daga nan? Ko ya dace in tsirar da waɗanda suka hi lahiya in yi watsi da sauran?
A halin yanzu tana shirin kai dukansu a ɗakin ƙarƙashin ƙasa. Can gaba kuma a gidan zoo ɗin Odessar, ma'aikatan wurin sun yarda su tsaya komin munin yaƙi. A yanzu daraktan na kwana a ofishinsa saboda fargabar cewar ƙarar bama-bamai za ta iya tsorata dabbobin. Ana kuma ci gaba da kawo musu dabbobin. Iyalan da ke shirin tserewa ne ke kawo su.
I'm afraid, but we
Ina jin tsoro, to amma za mu tsaya a nan. Muna ƙaunar birninmu, za mu tsaya a nan mu yi yaƙi.
A halin da ake ciki, har yanzu matasa 'yan ƙasa da shekara 20 na shiga rundunonin kare kai na farar hula a Odessar. Suna shirin yaƙar Rashawan a kowane titi. Sun san cewa watakila hakan zai faru. Can a kusa da gabar teku jiragen Rasha na shawagi. Tuni mutanen Odessa suka kewaye gine-ginen su mafiya daraja da buhunhunan yashi. Duk wani sabon hari ta sama na sa jama'a su nufi tsaffin gine-ginen ƙarƙashin ƙasa na birnin. Suna jiran su ga me kuma Rashar ta ƙulla.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula.
A hirarsa ta farko da wata kafar yada labarai ta Hausa tun bayan da aka sako shi, shugaban ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta mazhabar Shi'a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya bayyana wa BBC halin da ya samu kansa ciki a lokacin da sojoji suka shiga gidansa a shekarar 2015. Fiye da shekaru 6 kenan tun bayan rikici tsakanin mabiya Ibrahim El-Zakzaky da sojojin Najeriya, bisa zargin da sojojin suka yi na cewa mabiya El-Zakzaky sun tare musu hanya a Zaria. Sai dai ɓangaren Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya sha musanta batun tare hanyar. A watan Yulin 2021 ne kuma wata babbar kotu a Kaduna ta wanke Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da mai ɗakinsa daga dukkanin tuhume-tuhumen da aka yi musu, inda kuma aka sake shi bayan kwashe kimanin shekara 6 a tsare. Ga dai wani ɓangare na hirarsa tare da editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko.
Ɗauka na kawai ake tun da an dagargaza man cinya ta dama, ba wai an karya ba, an dagargaza ne. Haka hannuna ma an dagargaza shi ne na hagu.
Kamar harbi nawa kake tunanin an maka a ƙafa da hannu?
Wai ai harbe-harbe ne, wato mutane ne suka tsuguna su huɗu suna ruwan harsasai a cikin ɗan ƙaramin ɗaki da muke.
A cikin falon ka kenan? Kai ka gansu?
A yana ganin su barga sun zo gaba da gaba suna ɗora harsashi. Ita matata tana gaba.
Kuma duk da sun zo sun yi gaba da gaba da kai, baka ji abin nan haka a ce bari a ɗan matsa ko a koma wani ɗakin ko a ɗan gudu haka?
A ai sun inda suka same mu suna buɗewa suka gamu suka ce ga wasu nan. Ita matata tana sai suka ce mata wata cire kayanta. Da ta ce ba zan cire ba, sai kawai suka ce baya. Ai shi kenan. Suka dinga ɗora harsashi sai da wurin ɗakin ya turnuƙe. Ya hayaƙi ne kawai kake gani, sai kuma ƙaurin harsashi kawai. A lokacin akwai 'ya'yana biyu a dama na, ita kuma matata tana gabana, sauran wasu 'ya'yan na kuma suna haguna. To a taƙaice dai su biyun da suke dama na ɗin nan take ɗaya ma ta shi ƙaramin mai ɗan shekara 14 ya shiga masa.
Amma a lokacin kamar akwai rahotannin da muka samu cewar watakila ko akramakallah ya ƙi yadda a tafi da shi ne shi yasa suka yi abin.
A su dai buɗe hotonsu ne kawai, ai suna cewa cire kayan nan, ta ce ba zan cire ba, ai suka ce faya kawai, dama sun zo kisan kai ne, sun kuma kashe mutane ɗarura kafin su kai kan mu ai.
A lokacin ka yi fargabar cewar watakila kai ma za su kashe ka?
Ai ba fargaba ne ba, ai ba Allah ya sauke in fargaba. Akwai wanda ya ce min ko zan yi relocating, na ce Allah ya sauke, baya da za a zo kashe ni ne in tafi wani wuri, kuma an kashe mutane kafin a kawo kaina.
Amma su hukumomi na gwamnatin tarayya suna cewa kamar matsala ce tsakanin mabiyanka da rundunar sojin Najeriya, kamar babu gwamnatin tarayya haka a hannu a ciki.
Eh to sojojin suna ƙarƙashin wane ne? Ba su da kwamanda, shi kuma ba wanda ke ba su umarni. Wannan umarni ne shi shugaban ƙasa shi da kansa ne ya yi commanding ɗin operation ɗin daga Kaduna, daga One Deep. Sai da aka ba shi tabbacin cewa an ƙona gidana da ni da matata da 'ya'yana, kuma an ƙona mu ƙurmus.
Wato zargin da kuke shine shugaban ƙasa ne ke da hannu.
Ba zargi muke ba, ba zargi muke ba, abin da ya faru kenan. Kuma ai yayi magana, an tambaye shi ai ya ce Zakzaki ya yi gwamnati ne a cikin gwamnati. Me wannan kalma take nufi? Kaga ya nuna cewa laifin Zakzaki ne a ganin sa, shi ke da gwamnati, ga kuma Zakzaki yana da gwamnati, ya je ya rusa gwamnatin Zakzaki, ya wuce haka nan.
To kamar abubuwa irin wannan in sun faru akan kai ƙara kotun hukunta manyan laifuka ta ICC haka da sauransu. Ku kuna tunanin ku kai gwamnatin Najeriya can?
Ai akwai ma mun kai complaint din ma tuntuni. To lokacin da aka duk bayanan abin da ya faru kakakaf an tura ma ICC. Haka kawai ba da za a yi ba wani haka kawai mutum ya sawwala cewa rana ɗaya a je a rutsa da mutane a yi ta harbi a cewa ba dalili.
Yanzu misali idan akramakallah ka ganka ga shugaba Buhari da kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, kamar me za ka ce musu?
A zan ce musu su kammala ayyukan da suka fara ne, su ci gaba, su cika ladansu.
Kamar me kenan?
Ba suna son su kashe ni ba ne? Ga fage ga mai doki.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara kan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.